Yana daga cikin manyan matsaloli na injiniya ka riƙa canza IMEI number na waya. A matsayinka na mai flashing, idan har kwastoma ya zo maka da waya ya ce yana so ka canza mishi IMEI number, ka sani kada ka kuskura. Saboda a yadda kamfanoni na waya suke ɗauka, duk wanda an kama da laihin cewa yana canza IMEI number, to ka sani da wanda ya yi laihin kisan kai a lissafin kamfani ke duka ma hukuncin ku guda kamar yadda kamfani yake ne. Kai kanka ka yi tunani. Idan ya zamanto cewa yanzu kana canza IMEI number, kaga kenan kana ba ɓarayi dama ne. Kai da kanka ka sani duk wata waya da ake amfani da ita, IMEI number ne shine ke identify ɗin waya a gane ta. Idan ana tracking ɗin waya, ana kuma son a gane waya, kaga dole da IMEI number ake amfani. To idan ka riga ka canza wannan IMEI number, babu yadda za a yi a samu bayanan wayan. A matsayinka na injiniya mai harkar flashing, ina mai baka shawara kar ka kuskura ka canza IMEI number domin saɓa doka ne mara adadi. Sannan kuma hukuma na hushi da wannan. Sannan software ɗin da muke amfani da su, su kan kansu suna gargaɗin ka cewa canjin IMEI number is illegal. To kaga idan har software za ta ce maka haka, kai a matsayinka wanda kake amfani da software, wanda ya ƙirƙiri wannan software ɗin ba ka san wanene shi ba, tunda har bisa yanzu unlock tool ba a san wanda ya yi shi ba. Kuma ba za a taɓa sani ba domin wanda ya ƙirƙire su ba developer guda ba ne. Suna da yawa, sannan kuma ba za su bari kamfani ya san su ba. Idan har su developer ɗin da suka ƙirƙiri software sun ɓoye kansu, to ina gare kai da kake amfani da software ɗin? Ka yi amfani da kanka injiniya, kar ka kuskura, kada wani ya zo maka da kuɗi ya ce maka zan ba ko nawa ne amma a canza ma waya IMEI number. Ka sani ba na fata, amma idan har ta rutsa wani bincike kai bincike aka samu bayanin cewa wayan nan da ka yi ma aiki an canza mata IMEI number, ka sani ko da an yi case akan matsala, to sai kamfani ya ja da kai. Kada ka ɗauka duk ƙasar da kake wannan matsala ce wadda ta danganci a ko'ina ana samun ta. Harkar da muke tana da mahaukacin ƙarfi, sannan kuma tana da haɗari. Amma duk haɗarinta duk ƙarhinta za ka iya cin halal ɗinka a ciki. Kai a matsayinka na injiniya, idan mutum ya zo da abu, idan har nashi ne ka sani, idan har abin nan ba na mutum ba ne ka sani. Akwai wasu dabarori da yawa da nake amfani da su idan mutum ya zo da waya. Na farko, ka zo da waya sai ka ce min za a wace wayan nan ne, ko za a break it ɗin wayan nan ne, ko za a fasa wayan nan ne. Kwantar da hankalinka, kashe ta a hankali. Sai ka kalli shi kwastoman naka kamar haka, sai ka ce, "Me ka ce?" "Na ce za a fasa wayan nan ne," kamar yadda shi zai ce maka. Sai ka ɗan nisa a hankali. Sai ka ce, "To hotunan da a ciki da kuma bidiyon da a ciki na waye?" Ka gwada wannan. Wannan trick ne wanda ni nake amfani da shi. Sai ka ce mishi, "Hotunan da a cikin wayan nan da kuma bidiyon da a cikin wayan nan na waye?" Misali, a lokacin da ka soka ta system bayan ka amsa, sai ka tambaye shi waɗannan abubuwan. To a lokacin idan har ba wayan shi ba ne zai ruɗe. Idan kuma har wayan shi ne, kai tsaye za ka ji yana murna yana "Dan Allah ya za a yi a samu hotunan nan, ko nawa ne zan biya." Amma idan har ba mai wayan ba ne, wow, za ka ji ya ce maka, "Ni ba na son komai, a cire komai." Ka san yawanci ko da yaushe muna rayuwa ne muna ƙara samun dabara. To idan har ka ji ya ce shi baya son komai, injiniya ka tabbatar da wannan ba wayan shi ba ne. Misali, akwai wanda zai zo maka shi kuma wayan shi ne yayi wurin bacci ne zai kwanta bacci ya canza password. To irin waɗannan su kuma mutum zai zo ma yana son a yi flashing, amma zai riƙa tambayar ka ba wata hanya wadda za a cire code ɗin nan ba tare da an yi flashing ba. Wannan da shi ka san nashi ne. Kai ba daga yanayin magana ba. Akwai abin da muke kira body language. Alamun motsi na jikin mutum. Mutum ne ya kawo waya, bari in gwada ma wani abu sai shi ɗaya. Kar ka kuskura. Ko za ka amsa ka tsaya kai mai bincike, ba na baka shawara.
Ka sani, idan ka kuskura ka kaɗa kanka a matsala, to za ka ga matsala. Duk aikin da za ka yi, ka tsaya ka yi amfani da kanka. Wallahi. Saboda sana'a ce wacce muke, wacce a cikinta za ka nemi aljannarka, a cikinta za ka nemi wuta. Ka sani, duk lokacin da ake rikici akan injiniya mai gyara, na gehenka ba za su baka gaskiya ba. Saboda a harkar gyara wasu mutane sun riga sun ɓata ta. Azzalumai sun riga sun yi yawa. Amma kai ka yi ƙoƙari ka yi gaskiya. Ina tunanin a cikin mutum 100 a samu ko da mutum 40 su shaidar ka. Su cikin 60 a ce 20 maƙiyanka ne. Su kuma 40 mu bar su akan cewa ko 20 ka yi musu laihi, su kuma 20 rashin fahimta ne, ko kuma a'a, son kansu ne yasa suke so su cuce ka, ƙiyayya sun ga cewa kai azzalumi ne. Injiniya, ka sani, sana'ar flashi ba wai sana'a ce kawai ta wargi ba. Sana'a ce mai shegen ƙarfi. Sana'a ce wacce za ta iya baka kuɗi. Sana'a ce wadda za ta iya baka asara. Da ita da gwari, tumatiri ko shu ko albasa, ɗan bambancin su kaɗan ne. Kusan in ce ma suna taya ɗaya. Idan ka bi ta hankali, za ka ga harka hankali. Idan ka bi ta da son kanka, in sha Allahu za ka ga son kanka. Wallahi. Har kullum ina gaya ma masu koyo cewa abu na farko da za ka fara fahimta shi halayen mutane, halayen customer. Turawa na cewa customer is always, always right. Customer ko yaushe yana da gaskiya. Amma ka sani, idan wannan sana'a kana yin ta ne domin tausayi, sai ka zamanto abin tausayi. Duk da ba na fata. Duk wanda ka aiki, kai ƙoƙari ka ga cewa ka caje shi yadda kai ma za ka samu. Idan fa kai asara, ba zai raga maka ba. Sannan kai ƙoƙari duk wanda ya zo da baya ka karanci character tai da movement ɗin shi da yanayin yadda yake magana. Idan mutum ya zamanto baya da gaskiya, idan yana magana za ka ji yana sarƙewa. A lokacin da kake so ka kama wannan mutum yana da gaskiya ko bai da gaskiya, idan har yana magana, ni kamar yadda nake yi, ina kawo maka ido. Kana magana, wannan wayar tawa abu kaza ka kaɗa, kar kai saurin ƙyauta, ka riƙe shi da ido haka. Wannan wayan tawa ce kaza kaza. Kada ka yi dariya a lokacin da yake maka bayani. Kada ka yi dariya. Na sa mata code. Wallahi kaji kaji ga abin da ya faru. Sai bayan ka saurara bayan minti 1, minti 2, sai ka ce, shin wayar me ka ce ta yi? To idan maƙaryaci ne, bayanin da ya maka ɗazu ya manta shi. Sai ka sake tambaya ta ya maimaita. Wallahi idan maƙaryaci ne, daga nan za ka kama shi. Sannan body language na reaction ɗin jiki, idan shi maƙaryaci ne, za ka ga jikin shi yana baya tsaya wuri guda, ko kuma duk ba wannan ba. Idan har ɓarawo ne, a lokacin da ya zamanto cewa ya zo da wayar inda kake, za ka ga a cikin aljihu take. Idan zai baka ita baya son kowa ya gani, a haka zai baka kata. Me yasa why sai kai yake so ka gani? Zargi bili, ka kama kanka. Ko kuma ba zargi fili ba, duk mai wannan sana'a ka san me kake. Ka yi ƙoƙari kuma ka ci halal ɗinka, ka sami jama'a, sannan ka yi building trust. Yawanci abin da ke ƙwaron mu sauran injinoni, ba ma yin building trust. Abin da nake da building trust shine ka gina yarda. Akwai yarda da za ka gina yadda aiki za ka ji ana cewa in ba wane ba kai ina. Akwai aikin da zai yiwu, amma saboda ka yi building trust za ka ga cewa dole sai kai. Kuma idan ka ce bai yi, za a ce ba zai yi ba, saboda me? Already ka riga ka yi building trust, ka gina gaskiya. Amma idan ya zamanto ba ka son gaskiya, idan an baka aiki canye kuɗin ka kai kuma ba za ka yi ba, wallahi za ka ga abin da ba ka so. Customer idan ba ka yi aiki ne ba, ɗaure mai kuɗi ne, ajiye mai da waya. Sannan kuma idan waya ta shekara 10, wallahi kada ka kuskura, kada ka kuskura abin da ya ɓace ma wayan nan. Ni alhamdulillah, a lokacin da nake koyo ina da manya kamar su Allah ya ji ƙan Chairman Salisu, kamar su Chairman Zakari, Chairman Daba, Chairman Mudi, waɗanda duk ciyamominmu ne. Waɗanda Allah ya taimake ni su suka taimake ni. Waɗanda ko da na faɗa rikici, Chairman Zakari Mumalo, Allah shi mishi albarka. Allah ya saka mishi da alheri. A rayuwa ta yi min taimakon da ba zan iya biyan shi ba.
Wannan suna ɗaya daga cikin mutanen da suka bani gudunmawa har ta kai a yanzu nake karantar da wasu, har ta kai a yanzu nake da sanin da zai iya kwatanta ma wasu cewa kada ku yi kaza. Ciyaman Zakari, ina ga ba za ku gane ba. Akwai mutumin da zai taimake ka don Allah ba don wani abu naka ba. To ni ina ɗaya daga cikin waɗanda Ciyaman Zakari ya taimaka. Wanda har gobe kuma ina gode mishi. Wanda idan matsala ta faru garin duk inda nake shi zai kira na da kuɗin shi da dukiyar shi har na kai yanzu. Daidai gwargwado gwagwarmaya ta rayuwa na gani, wahala ta rayuwa na gani akan wannan sana'a. Shi yasa da zan yi bidiyo 500 akan matsaloli da kuma amfani na harkar software da hardware ba lallai ne in gama ba. Saboda abu ne wanda nake yi duk da ban daɗe da farawa ba, bai wuce kamar shekara 16. To amma a cikinsu na yi karatu, na ga rashin imani, na ga imani, na ga hauka, na ga shirme, na ga ƙarya, na ga munafuci, na ga zalunci, na ga cin amana, na ga in yarda a ci amana ta. Shi yasa 'yan abubuwa na sama sama nake ba ɗalibi shawara ka kiyaye wasu abubuwa kuma ka tashi ka kama jikinka, be strong. Kada ka ji tsoro amma kuma ka ji tsoron abun da ya zamanto abun tsoro ne. Sannan idan dai da gaskenka kar ka ji tsoron magana. Ina ɗaya daga cikin mutanen da kamar yadda na ce Ciyaman Zakari ya taimaka. Wanda shi ya koya min in dai da gaskiya ta kar in ji tsoro. Kuma Alhamdulillah ko gobe sai na faɗi. Injiniya, ka building trust. Ka building trust, ka gina gaskiya. Ya zamanto idan ka ce A, A ne, idan ka ce B, B ne. Kada ka ɓoye wa kwastoma, ka gaya mai gaskiya. Kuma kada ka ji kunyar kwastoma ko ma waye. Sannan kada ka ji kunyar ido. Idan mutum ya kawo aiki, ka ce me za a yi ma waya? Ka ce flashing za a yi ma waya. Me take yi za a yi mata flashing? Yaushe ne abin ya faru? Wa ya san code ɗin? Cikin code ɗin da ka sa ba lambobi guda ba ne, tana iya yiwuwa huɗu ne ko shida ko takwas ko suna ko lamba. Idan har lambobi ne, ka tuna min ko da guda biyu ko guda huɗu daga cikinsu. Idan har suna ne, kai a tunaninka wani suna ka saka? Idan na zane ne a misali, wanne ne ka saka kai a tunaninka? Idan ka ji ba ko ɗaya daga cikin tambayoyin nan da ya ma, to ka kama kanka. Amma abin da nake so ka sani shine abu mahi muhimmanci, IMEI number, changing IMEI number, don't try it. If you mistakenly try changing IMEI number, it is your risk because anything can happen. Kana kuskuren da ka canja IMEI number nan, akwai abubuwan da idan aka samu matsala ba za a gane ba ne. Ba za a gane ba, amma ni abin da zan gaya ma, anything canja IMEI number, clear your hand. Kar kuskura ka sa hannunka. Ka bar shi akan ba ka iya canza IMEI number ba. Abu guda za ka yi, repairing IMEI number, irin wadda IMEI number ya cire. Irin wacce za ta nuna invalid, ba ta nuna SIM card IMEI number ya cire. Idan ka danna *#06# ba IMEI number, ka dibi IMEI number da ke baya sai ka maida shi. If not, anything concerning changing IMEI number, it is your own risk. I'm telling you. Idan har ka samu matsala, sai ka samu matsala. Ko da an je wajen ma'aikata, kai mai flashing ne, za a ce mai cire wayoyin laihi ne. Wancan gayen idan an caje shi 100,000, kai sai an ce ba 600,000 saboda sai a ce sana'a ka ce. Wallahi. Idan kana wajen da kuma kake ɓangaren wata kasuwa, ka yi ƙoƙari ka yi partnership idan kuna da ƙungiya. Kamar kai yanzu IBB, abin nan da kun ya burge ni. Kuma in sha Allah wannan ID card da kuke magana kamar card, ba ma manta ne ba. Kawai dai abubuwan ne suka mun yawa. Wallahi zan yi shi. Ka yi partnership, ka yi ID card, ka zanna ƙarƙashin wani chairman ko wani babba. Kada ka kuskura ka zanna kai ɗai. Ya zamanto kuna da babba. Idan ku a masu gyara, kamar kuna nan kamar ku biyar, ku ƙoƙari ku yadda babba. Ku yi rajistan gyaran ku ko kuma idan kuna da kuɗi, ku ƙoƙari ku yi registration company idan kun ga dama, ko kuma ku yi registration a ƙarƙashin kasuwanku ko kuma ƙarƙashin layukanku. Ku yadda chairman naku ko babban naku wanda wani ɗan association ne za ku yi ko kuma wani abu haka.
Amma ba dole sai ka yi ba, shawara ce. Saboda me? Wannan yana kawo kariya musamman ko da nan gaba. Ma'assalam.